To fa wata sabuwa yanzu-yanzu wani ɗan ƙasan Nijar ya yi martani mai zafi ga mai ba shugaban ƙasa shawara da kuma shugaban ƙasan Nijar Janaral Tchiani, bayan mai ba shi shawara ya fito da wata magana mai zafi, inda ya ce lalle duk lokacin da aka kama wani ɓarawo ko ɗan fashi da makami, lalle a tabbatar da cewar an kashe shi. Sai dai da dama wannan magana da shi wancan mai ba shugaban ƙasa shawara ya fito ya faɗa, wasu sun ji daɗin kalamansa, wasu kuma ba su ji daɗi ba, inda suke gani idan aka ce za a yi haka, to lalle yanzu an koya ma talakawa ɗaukar doka da hannu kenan. Sai dai kuma shi wannan wanda ya yi martani lalle ya ba gwamnatin soja na ƙasar Nijar shawarwari masu zafi, inda ya ce lallai ya kamata in dai har da gaske ne wannan magana da gwamnatin Nijar ta fitar, to lallai ya kamata a yi ta a rubuce, sannan kuma lallai a raba wannan takarda ya zamanto kowa yana da ita, saboda kar a zo dai a faɗi abu da baki, sannan kuma lalle kai ka je ka ɗauki wannan magana ka kama ɗan ta'adda ka kashe shi, a ƙarshe kuma sojawa ko kuma jami'an tsaro daga cikinsu su zo su kama ka su ce lalle babu inda aka ce a ɗauki doka da hannu, wanda kuma gashi gwamnati ne ta sanar da waɗannan magana a bainar jama'a, kuma wannan magana aka watsa ta duk duniya ta ji. Sai dai wannan magana da wannan bawan Allah ya yi lallai ita ce haƙiƙanin magana ta gaskiya. In dai har gaskiya ne abin da suke faɗa, to lallai a buga takarda wadda ta tabbatar da haka. Kuma idan aka yi haka, ni na tabbatar da dama wasu masu laifi za ka ga sun haƙura sun tuba, domin sun san yanzu cewar in an kama su ba wai za a je a tsare su ne ba, a ce lallai za a ci gaba da gudanar da bincike, take yanke ne za a kashe mutum. To in aka ga ana yin haka nan, to lallai za ka ga mutane sun sha jinin jikinsu kuma ta'addanci zai ragu. Amma da dama abin da yasa kake gani waɗannan 'yan bindiga suke wannan aika-aika ko da ƙasar nan tamu Najeriya shine ganin cewar yanzu ko da tsautsayi ya sa an kama ka, ba kashe ka za a yi ba, iyaka jami'an tsaro za su kama ka su kai ka ofis ne, inda kuma a ce za a ci gaba da bincike, wanda kuma a ƙarshe in ka da lauya sai ya je ya lallaɓa ya ba da kuɗi, wani lokaci ya belin ka. In kuma ma 'yan sanda ba su ba da belin ka ba, a ƙarshe in an je kotu za a yi zuwa kotun da aka kai ka a ɗauki ƙara daga nan a canza mata wata kotu, wanda kuma a ƙarshe ana samun gurɓatattun alƙalai wanda suke iya haɗa baki da gurɓatattun lauyoyi, a ƙarshe kuma sai ka ga nan an ba da belin mutum. To amma kamar yadda wannan bawan Allah ya kawo shawara shine in da gaske ne yanzu gwamnati ta fitar da takarda, tunda dama an san cewa duk wani abu na gwamnati ba a yin shi da ka, lalle ana yin shi a rubuce ne. To idan ya tabbatar cewa ga rubutu yanzu ya fita cewa duk wanda ya kama ɗan ta'adda ya kashe shi, to kaga shikenan yanzu 'yan ta'adda dole su sa jinin jikinsu, kuma za ka ga dole sace-sace ya sauƙi. Kuma ba su ɗaya ba su biyu ba, ko a nan ƙasar nan tamu Najeriya akwai wani shugaban ƙasa wanda aka yi shi ma na mulkin soja, wanda zamaninsa shi ma ce lalle don an kama ɗan fashi da makami take yanke a kashe shi, kuma a wannan lokaci lalle sai da aka samu sauƙin ta'addanci matuƙa. To haka ita ma yanzu wannan gwamnatin soja ta Nijar lalle idan ta yi amfani da haka, to lalle za ka ga ɓarayi da dama sun sa jinin jikinsu, wasu sun tuba ko ba dan Allah ba sun tuba sun bari, tunda ka san cewa yanzu in an kama ka jami'in tsaro ba magana zai karɓe ka ne ba, a'a talakawa ne da kansu za su yi hukunci kamar yadda kai ma kake kama su kana zaluntar su. Tunda dama mafi yawanci abin da yasa 'yan ta'adda ko da wani lokaci suke zalunta talakawa shine shi ɗan ta'adda lalle yana da iko ya zo ya kama ka ya ci mutuncinka duk lokacin da ya ga dama, amma kai a matsayinka na talaka kuma idan ka kama shi ka rama sai a ce ka ɗauki doka da hannu, sannan kuma in ka ɗauke shi ka kai shi wajen jami'an tsaro, to lalle cefanen da zaka dinga yi kafin a bi maka haƙƙinka shi kanshi tashin hankali ne. To da dama irin wannan shi yake ƙara kashe mu talakawa jiki. Za ka ga mai laifi sun kama shi, to amma wani lokaci gudun abin da zai biyo baya sai ka ga cewar wasu talakawa ne da kansu ma za su ce kana da kyau wannan mai laifi, wanda kuma a ƙarshe ana ji ana gani, wani lokaci ma a sake shi, wani lokaci kuma a ɗauke shi a miƙa ma jami'an tsaro, kowa sai ya tafiyarsa. Tunda idan ka ce ka tsaya lalle a bi maka haƙƙinka, sai ka ɗauki lauya, sannan kuma 'yan sanda sai ka biya su, ka je wajen alƙalai can ma ka biya, haka za ka zo ka ta hidima. Wanda kuma yanzu ka ga hidimar za ka ji na ba alƙalai da 'yan sanda kuɗin da za a bi maka haƙƙinka, ko a'a na ɓarnar da ake maka, domin za ka ga wani gurin lalle ɓarayi sun gane shi sun yi ɓarna yau, gobe sun yi ɓarna, wasu ma an yi ɓarnar da ba a san adadinta ba. Sannan kuma duk wannan ɓarnar da aka yi maka shi alƙali babu ruwansa, dole akwai tsari wanda dole lalle sai ka bi su sannan kafin a yanke maka hukunci. Kuma kowa san cewa yadda shari'a take yanzu, in aka je aka fara yin ta farkon ta gani, to amma ba karken ta ba, wanta wata sai ta sha shekara 10, wata shekaru 20. A ƙarshe za ka ga wani in ya fara ma zuwa shari'ar nan da kansa zai ci kai ya haƙura ya yafe wannan abu, tunda ya ga lallai yana da wahala ya a yanke hukunci da wuri, tunda ya ga shin ga wahalar da ya sha na sace mai wannan dukiya aka raba shi da ita, yanzu kuma ga wata sabuwar wahala wanda kuma ake so yanzu a ƙaga ma ita, yana da aiki ya bar aikinsa ya tafi wajen wannan shari'a, sai ga to yanzu ai asaran da zai yi tafi wacce ma aka yi mai a farko, sai ga to ai kwanda ya haƙura kawai ya bar wannan abin shine zai fi mai sauƙi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Godiya na musamman zuwa ga mai girma, wato Ibro Basharu, wato makusancin shugaban ƙasa kuma babban jigo a tafiyar gwamnatin CNSP. To mun ji saƙon da ka ba da na cewa idan an ka kama barawo ko 'yan fashi, kar ku yi wahalan mika shi ga hukuma, kawai ku kashe shi. Wannan mataki yana da kyau, daidai ne, mataki ne mai kyau. Amma ka san akwai abu guda, kar mutane su fara ɗauka irin wannan matakin. Kuma tunda ku kuna can Niamey, ba kwa jin labarin wasu abubuwan da suke faruwa. Wani kuma ɗan ƙauye ba yi da muryan da zai yi magana ku ji shi. Kenan don haka ya kamata a maida ta doka a cikin ƙasa, a maida ta doka, kuma a soke wannan doka na idan aka kama barawo a ba shi ga hannun hukuma. Kawai a maida a wurin a kashe su, a kashe barawo kawai. Wannan shine magana. In an kai haka, ƙasa zai gyaru. Har lalle ne fa, barna fa bayya gyaruwa da laluma. Duk wani abu da kake gani na, ko kuma me yasa 'yan ta'adda suka ƙi karewa? Dan ta'adda ne za a kama shi, a aje shi a gidan kaso? Wai hukumar kare hakkin ɗan adam. Mu gashi nan sai zaluntar mu ake, ba wani hukuma da ya kare hakkinmu. Amma ana kare hakkin ɗan ta'adda. Wane irin hakki ne gare shi ɗan ta'adda? Kenan don haka mun ji, mun gani, mun yarda, mun ɗauka, kuma mun shaida maganarka tana kan turba na gari. Me amma wani hamzari ba gudu ba. Ya kamata a tabbatarwa da duniya a dokance cewa a huddo takarda game da wannan abun. A san da gaske ake yi. Kar fa wani ya je ya ɗauki mataki kuma daga baya a zo ana kai kawo, alhalin ku kun ka fada. Fadar ku ɗin tana da kyau. Kenan gyara sai da gyara, kuma iko ya nuna shi iko ne akan gaskiya, amma ba akan zalunci ba. Ba akan zalunci ba, ba akan irin na su wancan ba. Iko kawai, iko ya nuna ikon shi akan gaskiya da amana. Ya nuna ikon shi da isan shi, ya daina ƙare gaba. Kenan don haka muna godiya da wannan kalamai na Ibro Basharu, mai respect. Muna godiya. Donc ya na karamiya hanno koro Kanurin diye. Ya janar soje Ibro Basharu, wundi ya nozana tiya tima ba hafsa kura soje ya yi ciro fada shugaban kasa yan koro tima shi wado wannan lezi CNSP, gwamnati CNSP ne. Ko da yake andi kala gwamnati CNSP mana diya amso yi aula ma zarde tai, amma alhalin matsayin di dan suro kidiye nanga diye koro sako diya zama sako zan amfani ta dibe shi. To, baru yen, tayo yen ko liman ne, ga baru ma tayo bare hukuma ya muko re ko yendo ya zo yen. Lalle zande za hanne na yi amfani di ye kai jinji hanne na yi gila hai. Amma ye ya kamata lisai tado dokala bare kam andi tala kidi kauyaye sirtu ma tadda barwa liman ne so kusan gubu sammi kawai man kara. Bare koro mataki gone nan gawun a airo mataki gone ni hukuma rum mecin ni. Tunda hukuma ma wuljo me amma doka cilu no ruwada. Donc kenan bidiyo da darno, darno, darno sharing di, duk da bidiyon de amfani de, amfani tabbas amfani, koro amfani yar wundiye no jina, uwa niya tiya, hatta tima no jina.
Wannan shawarwari da wannan bawan Allah ya kawo su ne magana ta gaskiya. Kamar yadda ya faɗa, lalle inda gaske ne za a yi wannan doka, to lalle a samar da shi a rubuce. Kuma idan aka yi haka, ni na san duk waɗannan 'yan ƙananan 'yan iskan za su sha jinin jikinsu da damansu, dole su haƙura su bar harkar ta'addanci. Domin sun san yanzu idan suka ce za su yi wannan ta'addancin, ba za su taɓa sha ba. Kuma duk abin da suke tunanin za su samu yanzu idan sun yi wannan ta'addancin, sun san ba za su same shi ba. Kuma sakamakon abin da zai biyo baya in an kama su, sun san kisa ne, ba za a taɓa ɗaga musu ƙafa ba. Kaga dole mutum ya kiyaye. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.